Firaministan Isra'il Benjamin Netanyahu ya fita a wannan faifan bidiyon a wannan yammaci na ranar Lahadi, kamar yadda kuke gani, tare da mai da martani kan mutane a faɗin duniya da suke zargin an kashe shi, da da yawansu kuma suka hangi wani faifan bidiyo a baya, inda kamar yadda kuke gani yake ɗaga hannayensa da nuna 'yan yatsansa ƙwaya biyar, alamun mai da raddi da martani ga waɗanda suke cewa bidiyon da ya fita kwana 2 bidiyo ne na AI, domin an hangi hannunsa kamar ya harba 'yan yatsu ƙwaya shida. Haka zalika a dadashin haƙoransa an hangi wani ɓangare babu haƙori, da alamu suke bayyana cewar ba shi bane, AI ne aka sanya yake magana, amma shi tuni rai halinsa. Sai dai cikin wannan faifan bidiyon da ya fitar ya wallafa a shafinsa, kamar yadda kuke gani, a yammacin ranar Lahadin nan 15 ga watan uku na shekarar 2026, ya tabbatar wa duniya cewar yana nan da ransa, kuma batun 'yan yatsu da ake magana ko kuma AI ya ɗaga wa al'ummar duniya hannu da tambayar su me ma suke cewa. Raddi cikin faifan bidiyo daga Netanyahu. Wannan ya zo a daidai lokacin da ake ba ta kashi tsakaninsu da Iran da Amurka, wanda take ci gaba da lugudan wuta akan Isra'il ɗin. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.